Ba cajin ko?
Eh, amma zai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Juma'a, wanda muke gabatar da karatun littafin Riyadus Salihin, wanda muka fara satin da ya gabata. Yau muna darasi na biyu kenan insha Allah. Muna yau 2 ga watan 6, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan 12, shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci, mana muwafaka wurin wato wannan karatu, gabatar da wannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kafin haka, za ku ga ga littattafai na araba. Akwai wasu bayan Allah da suka ba da kuɗin littattafai, aka je aka siyo littattafai. An ba da kuɗin littattafai guda takwas, to amma ɗayan da ya zo bai da kyau, yana gida na aji, amma na kira za a kawo a madadinsa. Na kira abin nan ɗin wanda ya kawo min littattafai saboda bai da kyau shi, da sauran kuma za a gan su kala biyu. To a cikin kala biyu ɗin su ma na yi magana a kai, na ce ya kamata a zaɓa, shin masu takardu masu jajaja ɗin suka fi ko wa'annan masu milk color ɗin nan? Wanda suka fi, to su ne za a kawo, sai a zaɓa. Kafin mu tashi, in muka tashi za a dawo da su, wanda ake so daga cikinsu. Wanda suke da mai jaja-jaja, to ga wannan, wannan shine mai milk color ɗin. Yawwa, idan ana wagan nake wannan ya fi kyau, da shi yasa na ce masa ba lalle ba a karɓi wancan. Amma shi wancan yana ɗan commentary a jikinsa, akwai 'yan bayanai wanda shi wancan bai da su. Kawai shi ne fifikon wancan nan. To Allah subhanahu wata'ala muna roƙon sai saka musu da alkhairi, Allah ta'ala sanya musu a mizani kyawawan ayyuka. Haka ake so da duk lokacin da aka tashi yin karatu, wato a taimaka, domin ba yadda za a yi mai gabatar da karatu wato ya yi karatu shi kaɗai, bai yiwuwa. Dole shi karatu har kullum sai wato an sa ƙarfi da ƙarfe. Ƙarfi da ƙarfe shine wato ilimi, mai ilimi, sannan kuma masu dukiya sai amfani da dukiya, shi ko mai ilimi amfani da iliminsa. To nan ne addini. Babu yadda za a yi mai dukiya shi kaɗai ya gabatar da addini, bai yiwuwa. Babu yadda za a yi malami shi kaɗai ya gabatar da wannan addini na musulunci, bai yiwuwa. Dole sai ya haɗa da matasa, ya haɗa da jama'ar gari, ya haɗa da masu kuɗi, masu abun hannu. Dole sai an haɗa wannan. Domin in ka kula, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam fara wannan da'awar, abin da ya buƙata kenan duka, kuma akwai wannan taimako ta ko'ina ya samu. In ka duba wasu annaba da ba su samu taimako ba, irin su Annabi Nuh, irin su Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, daga gida suka samu matsala, matansu ba musulmai ba ne ba, daga nan suka samu matsala. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa musulma, sannan akwai wanda suke kare shi, sannan ga matasa, ga masu kuɗi irin Sayyidina Abubakar, har aka yi hijira irin su Abdurrahman bin Auf, wa'annan duk masu dukiya ne. To da su aka haɗa addini ya tafi. Da haka Allah ta'ala saka muku da alkhairi. A kai tsaye za mu shiga darasi na biyu kuma hadisi na biyu a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin. Hadisi mai lamba na biyu ko?
وعن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يغزو جيش الكعبة فإذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم. قالت: قلت: يا رسول الله، كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال: يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. متفق عليه، وهذا لفظ البخاري. Hadisi yake cewa an karɓo daga Nana Aisha radiyallahu anha, ummul mu'minina, uwar mu'minai gaba ɗaya, domin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne iyayen mu'minai. Annabi Ibrahim kuma shine baban mu'minai. Kaga yadda aka raba abun. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne iyayenmu, babanmu kuma shine Annabi Ibrahim. Duk inda musulmi yake, babansa Annabi Ibrahim yake. Domin Allah ta'ala ya hana kira Annabi baban kowa. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Ko Allah ya hana, saboda akwai matsala aka ce Annabi ya zanto uba, akwai matsala babba. To shi yasa sai aka cilla mana uban can, sai aka ba mu Khalilullah ya zanto shine mahaifinmu. Matan Annabi kuma sai aka ce su ne iyayenmu, dan kada wani aure su kuma, saboda Allah ya haramta aure su. Shi yasa ake kiransu wato iyayen muminai. Aisha radiyallahu anha ko Ummu Abdullahi, mahaifiyar Abdullahi. Shin na Aisha ta taɓa haihuwa ne? Ba taɓa haihuwa ba, amma aka ce Ummu Abdullah. Da Laraba suna da irin wannan. Tun kana yaro zaka ce abu wane, in mace ce ta ce ummu wane. Wato tana burin in ta haifi yaro za ta sanya masa Abdullahi, ko kuma kai namiji kana da niyyar in ka haifi yaro za ka sanya masa kaza, to sai ka ce a rinka kiranka da abu wane, baban wane. To haka na Aisha radiyallahu anha, tunda bata taba haihuwa ba, amma duk da haka laƙabinta ana kiranta Ummu Abdullahi, wannan haka ake kiranta. Qalat, take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, yaghzu jayshun alka'abata, wato wata runduna za ta zo ta yaƙi Ka'aba. Wato yaghzu shine yaƙi, jaishun shine wato runduna, alka'aba da kuma shine Ka'aba da muka sani. Annabi yake cewa fa idza kanu bi baida'a, suna ta tahowa daga ƙasarsu inda suka taho ɗin, sai sun zo kusa da Makka, kusa da Ka'aba, wani wuri da ake kiransa Baida min al-ardi, wato na ƙasa, bi ma'ana wuri ne, shine min al-ard. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, ƙasa za ta rubta da su gaba ɗaya, za a yi kisfe su gaba ɗaya, su da su da na farkonsu da na ƙarshensu, bi ma'ana da wanda suke a gaba da na ƙarshen bayansu gaba ɗaya ƙasa za ta rubta da su gaba ɗayansu. Yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Qalat, sai na Aisha take cewa qultu, sai nace, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, ya za a rubtar da su, bi ma'ana ya za a halakar da yan farkon su da yan ƙarshen su, wa fihim aswaquhum, alhali wanda suka taho wato tawaga ce guda, a cikin su aswaquhum akwai yan kasuwansu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aswaq shine wato jam'i ne na wato suk, to aswaq yan kasuwa, da aka ambaci sunan kasuwar kawai. Asuku kasuwa, aswaq kasuwanni da yawa, to yan kasuwa haka ake kira su da Larabci. Ta ce wa fihim aswaquhum, a cikinsu akwai yan kasuwansu, wa man laysa minhum, sannan kuma akwai wasu wanda ba yan kasuwan ba, kuma ba sa tare da wanda suka taho rusa Ka'aba a wurin niyya.
Qala, sai annabi yake ce mata, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za dai a halakar da 'yan farkon su da 'yan ƙarshen su. Thumma yub'athuna ala niyyatihim, sannan sai a tashe su ranar tashin kiyama kowa da niyyarsa. Muttafaqun alaihi. Malam dama ya ga mana in ya ce muttafaqun alaihi yana nufin Bukhari da Muslim. Amma sai ya ce kuma wa hadha lafzu lil Bukhari, wannan lafazin Imam Bukhari ne, domin akwai bambancin wato rawaitowa da kuma lafazi, domin wannan wani ilimi ne na hadisi da yana da faɗi, da akwai ɗan bambanci gaskiya. Muttafaqun su biyu kowanne bi ma'ana akwai hadisin a cikin littafinsa, shine muttafaqun alayhi. Lafzu lil Bukhari kuma shi Imam al-Bukhari shi ya rawaito hadisin, Imam Muslim shi sai ya karɓa sai ya saka a littafinsa. Kaji yadda abun yake, yasa aka ce lafzu lil Bukhari. Amma inda ba Imam al-Bukhari kadai ya rawaito shi, da sai a ce muttafaqun alayhi. To idan aka ce muttafaqun alayhi, bi ma'ana kowa daga cikin su kowa ya rawaito shi, sannan kuma kowa ya sanya shi a cikin littafinsa. Amma sai aka ce lafzu lil Bukhari, lafazin na Imam al-Bukhari ne. To wannan hadisi mun ji yadda fassarar gundarinsa yake. Kafin mu je ga sharhinsa, hadisin baya da mun yi alkawari wato za mu yi bayani a kansa. Hadisin farko, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, ko magana ne akan hijira. To wannan babin da malam ya kafa gaba ɗaya ya kafa shi ne akan me? Wato kyautata ayyuka tare da niyya. Sai ce ma innamal a'mal binniyati, kadai dai ayyuka sai da niyya suke ingantuwa, suke Allah ta'ala zai karɓe su. To wannan hadisi na farko da ake cewa an amirul mu'minina, daga amirul mu'minina shine Sayyidina Umar. Wannan hadisin hadisi ne wanda rawinsa mutum ɗaya ne, shine Sayyidina Umar, kuma ya zama mai sahih, sahih din ma sahih bi nafsihi, saboda Sayyidina Umar ne ya rawaito shi, sika ne, a sikan ma shi sikatu sika ne shi Sayyidina Umar. Wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda suke kusa da shi, musamman wa'annan din manya manya, to su idan suka kawo magana ko da shi kaɗai ne, to wannan hadisi ana ɗaukan shi hadisi ne sahihi. Amma inda wani tabi'i zai kawo hadisi shi kaɗai, to sai a ce wannan hadisin shazi ne sunan shi, saboda shi kaɗai zo da shi, ko da hadisin gaskiya ne. Amma tunda manyan sahabbai ne, sai na Umar shi kaɗai ya karɓo hadisin nan daga manzon Allah, ba a taɓa jin hadisin a hannun kowa sai a hannun Sayyidina Umar. Shi yasa ake cewa hadisu Umar, hadisin Umar radiyallahu anhu. To in ka kalle shi magana ne akan niyya. Duk wani aiki da za ka yi sai da ne sai ka yi niyya, sannan Allah ta'ala ya karɓi wannan aikin naka. Yana daga ciki a cikin wato zantutuka yake cewa a cikin wannan niyya akwai sharaɗi guda, sharuɗa dai ga sunan dai ma za mu ambaci wasu daga yawa daga ciki. Malai ke cewa a cikin sharhi, ash-sharɗul awwal an yakuna indahu ilmun yadfa'u bishubuhat. Wato nan ya kawo abin da ya sa ɗauko wannan magana tana da kyau ne. Magana ne akan hijira, magana akan hijira, domin ranar da mun yi magana akan hijira nan. Da kashe-kashen ta ko? Nan sai yake ce fala juzu lil insani an yusafira ila baladil kufri illa bi shuruɗin thalatha. Bai halatta mutum ya tafi garin kafurai, ya tafi kawai, yusafira ila baladil kufri, ya bar garinsa kawai ya tafi garin kafurai. Mala ya ce bai halatta ba. Idan na ce mala, ina nufi wato Muhammad Salih Al-Usaimin, domin shi ne mai sharhin wannan littafi wanda yake a hannuna. Yake cewa bai halatta ba mutum ya yi, tunda ana magana akan hijira. To hijira ba kowace ba ce karɓaɓɓiya, sai wanda aka yi ta dan Allah, ko dan kare addini, ko dan tsira da addini, ko dai makamancin haka, amma abin da ya shafi addini.
Amma dama hadisi ai ya gaya mana, man kana hijratuhu lid-dunya ko aw imra'a yankihuha ko fa hijratu ila ma hajara ilayhi. To wannan kaga an gama da su. To a nan mutum ya tashi daga ƙasarsa, tunda ana magana hijira, domin hijira dama shine tafiya daga garinka zuwa wani gari, ko kuma barin wani aiki zuwa wani aiki, ko barin wata ɗabi'a zuwa wata ɗabi'a, duka wannan hijira ne. Yake ce yana sharuɗa, sai dai in ya kasance sharaɗi na farko an yakuna indahu ilmun yarfa'u bihi shubuhat. Wannan fa ana magana kamar mutumin da zai tafi ƙasashen Turai, ƙasashen yamma, inda su ba ruwansu da musulunci, babu maganar musulunci a wurin. Wasu ƙasashen ma in kaje, ga su Injiniya Rajab nan, zai dawowa daga Faransa. Kaga Faransa ba ƙasar musulunci ba ce ba. To kaga misali yanzu inda bai da aƙida ta addini, inda musuluncinsa wato je kana yi ka ne, to da lokacin da ya je ɗabi'ar da zai dawo da ita ba wanda ya tafi da ita ba ce ba, da ba zai taɓa zuwa nan ba. Yanzu yana zuwa za su juyar da kwakwalwarsa gaba ɗaya, su ba shi ɗabi'unsa na can. To shi yasa malamai suke tsoratarwa, yake cewa sai dai in ya kasance inda hu ilmun yarfa'u bihi shubuhat, yana da ilimin musulunci wanda zai rinka tunkuɗe masa duk wata shubuha da aka bijiro masa da ita. Malai yake cewa li annal kuffar yuriduna alal muslimina shubuhan, wato suna bijiro wa musulmai duk inda suke da shubuhohi, da kaje cikin su sai su rinka bijiro maka da shubuha fi dini, a cikin addini. Ya ce wa shubuhan fi rasulihim, sannan kuma su rinka sanya maka shubuha game da annabinka sallallahu alaihi wasallam. Wa shubuhan fi kitabihim, sannan kuma su rinka sanya shubuha a cikin littafinka na Alqur'ani. Ya ce ma ai Qur'ani ya ce kaza, wuri kaza ya warware kaza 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 kaza, gashi nan. Ko kuma Qur'ani ku ba a ciki ba tausayi, an ce kaza, an ce ai kisa, ai wane ne, ko ku annabin ku yayi yaƙi, ya kashe mutane, yayi kaza, yayi kaza, ta bijiro ma da irin wannan, ko ku a cakuɗa maka ayoyi. Sannan kuma yake ce wa shubuhan fi akhlaqihim, ko kuma su rinka shigo muku da shubuhohi a cikin wato ɗabi'u da halaye. Fi kulli shay'in, wato a cikin komai suna bijiro muku da shubuhohi. Yabqa al-insanu shakkan, saboda mutum ya zanto mai shakka, mutazabziban, muzabzabina bayna zalika, la ila haula'i wala ila haula. Baya nan baya nan, yau ya yi ɗabi'ar musulmai, gobe ya yi ɗabi'ar turawa, haka zai kasance. Wa min al-ma'lum anna al-insana idza shakka fil umuri allati yajibu fiha al-yaqin, sai shi dan adam lokacin da ya shakka a cikin abin da ya zanto na yaqini, to al'amari ya lalace kuma shikenan, al'amari ya lalace, an samu yadda ake so. Yake cewa fal kuffar yudkhiluna ala almuslimina shakka hatta inna ba'd zi'amihim sarraha qailan la tuhawilu an takhruju almuslim min dinihi ila dinin an-nasara, walakin yakfa an tashakkaku fi dinihi. Yace kai tsaye ba za ku yi shigar da musulmai cikin addinin nasara sai kun sanya musu shakka. To shi yasa suke ƙoƙarin sanya shakka a cikin wato musulmai. Haka nan akwai sharaɗi na biyu na fita ƙasashen waje, yin hijira zuwa can kenan, ko an yakuna indahu dinun yahmihi min ash-shubuhati, ya zanto yana da addinin da zai kare shi daga wasu shubuhohi masu rikitarwa. Sannan kuma sharaɗi na uku yake ce an yakuna muhtajan ila zalika, ya zanto abin da ya sa ka tafi wancan ƙasar ana buƙata ne, dole ne sai an je. Misali zai ce misali an yakuna maridan, ya zanto baka da lafiya, kuma a nan Najeriya ko ƙasarka ba inda za a je a yi wannan maganin, to wannan ya halatta ka tafi can. Ila safar ila biladi al-kufri lil istishfa, domin ka samu lafiya. Aw yakuna muhtajan ila al-ilmi, ko kuma ya zanto wani ilimi ne kake so ka koya, kamar yadda ake zuwa a yi karatu. Har yanzu dai za mu yi ishara da shi Injiniyar Rajab ɗin, to kaga shi ma ya je ya karatu a can nan. Da haka kuma Sai ya zanto wannan an yadda ka je, ko zuwa wani kasuwanci wanda kasuwancin nan kayan dole sai wancan ƙasar ake samun su. Wani tare da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya tura sahabbai sun je sun koyo Yahudanci a wurin Yahudawa. Sannan kuma kasuwanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ƙasashe masu yawa na kafurai, sun je sun sayo kaya, sun yi komai. To kaga wannan ya halatta, amma ya zanto da wanda suke zuwa wannan kasuwancin ko wannan karatun zanto suna da ilimin addini tukun. Haka nan mutum bai da ilimin addini, ba a yadda bai bar ƙasarsa ya tafi ƙasashen kafurai ba. Wannan dai a taƙaice shine a abin da ya shafi wannan hijira ɗin da yake cewa hijira kamar yadda aka sani wa safar ila biladil kufri lid-da'wati yajuz, amma ka tafi ƙasa ta kafurai ya zanto dan da'awa za ka yi, to wannan ma ya halatta, ya halatta. Amma duk saura da ake zuwa a yi sharholiya, a yi kaza, a yi kaza, duk wannan bai halatta ba gaskiya. Za ga mutum da ya samu kuɗi kawai ya tafi na ya tafi Turai, kai je ko ya huta ko makamancin kaza. Ba ka'idar musulunci irin wannan. To kaga kuwa yawanci da suke zuwa Ingila suna huta, American, ina ne ina ne, su suke ɗauko ɗabi'u suna kawowa ƙasar nan, suna ruɗar da mutane. Malam, ga ɗan boko ya ci boko ya ƙoshi, ka gan shi gaba ɗaya ma kamar ba musulmi ba, duk ɗabi'unsa ya lalace gaba ɗaya. Kuma yana ganin wannan wayewa ne, shi ya waye, ya fi kowa wayewa saboda ya je ya zauna da wayayyu. Alhali kuwa duk duniya babu birni wanda ya kai Makka, number one. Sannan ko babu wata wayewa da ta kai addinin musulunci, babu a duniya, duniya gaba ɗaya babu. Domin Allah ta'ala bai kira kowane gari ba birni sai Makka kaɗai. Allah ta'ala ce litunzira ummal qura wa man haulaha. Ummal qura, uwar birane, uwar garuruwa gaba ɗayansu duk inda suke. To kaga ku ƙarshen wayewa ka je Makka ne kawai shine. Amma wani gani yake zuwa Makka ma ai ba wayewa ba ne ba, ya tafi can wurin Tura shine wayewa. Allah ya sauke. To sai mu komo kan wannan hadisi namu da muke karantawa, wancan ma dan na alƙawari ne dama. A nan ƙarƙashin wannan hadisin na wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune wata rana sai yake ba da labari, wato akwai mutanen da suka taho daga ƙasarsu. Wannan mutanen sanannu ne, su ne Ashabul Fili, wanda aka saukar da sura su kutum a kansu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan su ne mutanen sun taho daga ƙasar Habasha ko Yaman. Za su zo su rusa Ka'aba. Saboda menene? Shi wancan sarkin wato ya ga ana zuwa Makka ana ɗawafi a wannan wurin, daga har mutanen wajaje suna zuwa, to shi yana baƙin ciki, sai ya gina Ka'aba a ƙasarsa, yake ce mutane su rinka zuwa can ma, ya gina irin wannan, exactly irin wannan Ka'aba. Da mutane kuma ba sa zuwa, sai nan suke zuwa. Ya ce to zai je rusa wannan wurin, in ya rusa ai dole su zo wurinsa. To abin da ya aikata kenan, sai da ya taho ya haɗa rundunarsa, sai ya zanto me, wato shi wato akwai wata ƙatuwar giwa a ciki. Yadda dama a da wato mayaka irin su Romawa, Farisawa da sauransu, idan za su je yaƙi, wato suna neman manya-manyan giwaye, suna kiwata sai sun girma sosai domin zuwa yaƙi, a samu kamar ko guda biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko makamancin haka, daidai dai arzikin mutane, a samu dai akwai giwa babba. To shine ake kiran wannan Ashabul Fil. Domin duk yaƙoƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da Ruma da su Farisa, duk za ga da me akwai giwaye a ciki, akwai giwaye a ciki. Wani sahabi sai da hawa har saman giwan ya caccake ta da mashi har ta faɗi ƙasa ita ma. To sun taho za su rusa Ka'aba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam To wannan tahowar da suka yi, akwai ayari, sai mutane suka biyo su, wasu 'yan kasuwa ne, su nufin su za su zo maka sai kaya, saboda sun ga shi wancan mai ƙarfi ne, yana da sojoji, idan suka biyo ayarinsa ba abin da zai same su. Sannan kuma akwai wasu kuma 'yan ba ruwanmu ma, su ma sun biyo su. To da suka taho, annabi sai yake ba da labari za su taho su yaƙi Ka'aba, amma me, za a halakar da su gaba ɗayansu. Nana Aisha tana jin wannan, kai, ya za a halakar da su? Daga cikinsu kuma akwai 'yan kasuwa, akwai kaza, akwai kaza. Manzon Allah ce za a halakar da su dukansu, sai dai me, kowanne za a tayar da shi akan niyyarsa. Wanda suka yi niyyar zuwa rusa Ka'aba, to Allah zai tashe su akan me? Niyyar su ta rusa Ka'aba. Wanda kuma suke da niyyar kasuwanci ko kuma niyyar wani abu na daban, to sai a tashe su a wannan niyyar. To shine wannan babin ka kulla alaka akan me, babi ne na kyautata ayyuka da niyya. To kaga wannan wato yana nuna, yana magana akan niyya ne, kowa da niyyarsa za a tashe shi. To shine malai yake cewa anan, zakara al-mu'allif hadith Aisha radiyallahu anha annabi sallallahu alaihi wasallam akhraja annahu akhbara annahu yaghzu jaysh al-Ka'ba, al-Ka'batu musharrafa hamaha Allah. Wato wannan Ka'aban wato daukakakkiya wanda Allah ta'ala ya kare, domin tsaron Ka'aba baya hannun kowa. Lokacin da aka taho za a rusa Ka'aba, a lokacin wato wannan Abu Talib aka ce masa, domin a lokacin shi ne shugaban Quraisha, shi ne shugaban Makka gaba da aka ce masa gashi nan ba mutane sun taho za su rusa Ka'aba. Da suka taho, duk dabbobin da suka haɗu da su na mutane duka suka kwashe su, suka zo za su rusa. To aka ce sai je tare su, ya ce dan Allah su yi haƙuri su ba da dabbobin. Ya ce, ah, ya baka tambaye mu kar mu rusa Ka'aba? Ya ce a'a, dabbobi namu ne, Ka'aba kuma akwai mai shi, shi zai kare kayansa, mu dai ku ba mu dabbobin mu, ku je ku rusa. To shine da suka taho bi baida ɗin nan, wato giwar da ta zo wannan wurin sai ta kasa gaba, da an kora sai ta kiya, da an juyar da ita tafi sai kuma sai ta tafi, saboda ita giwar akwai abin da take gani, akwai abin da take gani, abin da su ba sa gani, yasa take jin tsoro. To anan ne aka halakar da su. Allah ta'ala shine ya kawo wancan sura, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, shin baka gani yadda muka aikata da ma'abota giwa wanda suka zo ya ba ma'ana rusa Ka'aba? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, shin ba mu mai da kaidin su ba, nufin su da suka zo da shi na rusa Ka'aba, fi tadlil, a cikin bata. Allah ce tarmihim bi hijaratin arsala alaihim tayran ababil, kai muka tura musu tsuntsaye, tarmihim bi hijaratin, suka ta jifan su da duwatsun wuta, waja'alahum ka asfin ma'kul, muka maida su kamar gonar da wuta ta cinye. Shikenan ko an halakar da su kenan, an gama da su. To sai ce anan wa an qazaha min kulli sharr, sai Allah ta'ala tsamar da Ka'aba da kowane sharri na mai sharri. Malaka ce hadhihi al-Ka'aba hiya baitullahi banaha Ibrahim wa ibnuhu Isma'il. Wannan ɗakin Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'il su ne suka gina wannan Ka'aba ko? Da Allah ta'ala lokacin da suke ginawa suka ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim ko? Farko dai wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim ko? Ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim da shi da ɗansa yarfa'u suke ɗaukaka me suke gine kenan, ɗora bulo ya zama shine yarfa'u Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'il. Da suka fara ginin suka bi ma'ana ya kawo window level, sai suka tsaya suna addu'a, ba sai da suka kammala ba, a'a suna cikin ginin ne. Rabbana taqabbal minna, ya Allah karɓi wannan aikin namu, innaka antas samiul alim, kai mai wato mai ji ne sannan kuma masani ne.
Da yake cewa wa kana yarfa'ani alqawa'id min albayt, wato sun kasance suna ɗaukaka wannan gini na. To kaga ita Ka'aba, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine gina ta. Bi ma'ana abin da ake nufi a nan, wanda suka samu su a wannan zamanin, Annabi Ibrahim ne gina, tunda ya gina ba a rusa ba. Amma bayan haka ɗin an sha rusa Ka'aba ba, an sha rusa ta. Yanzu aka ce za a rusa Ka'aba, wani zai ci tashi kiyama yanzu. Amma a baya an rusa Ka'aba sosai. Bayan wucewar Annabi ba an rusa Ka'aba sau nawa ma. Wannan abin nan, sarakunan nan, su Umawiyun, su Abbasiyun, dukansu kowanne sai da ya rusa. Wani yana rusawa domin ya faɗaɗa ginin, wani kuma yana rusa don ya gyara. To haka ne suka yi ta yi kowa. Wannan na ƙarshen na manta ko wane ne ya gina shi, amma gaskiya na manta. Ba mai kuma akwai wanda ya sani insha Allah. Wannan yake cewa hadal baitu arada Abraha an yaga zuwa. Wannan ɗakin shine Abrahama, shi wannan kafirin nan wanda ya taho da babbar giwa minal Yaman, daga ƙasar Yaman. To shine fagazahu bi jayshin azimin fi muqaddamihi fil azim, wato ya zo ya yaƙi mutanen Ka'aba, ya rusa Ka'aba da rundunarsa ƙatuwa, a cikinta akwai giwa kamar yadda na faɗa ne. Allahu musta'an. Yake cewa almuhim annal Ka'aba gazaitu min qibali Yaman. Wanda ke wannan ɗin ma already na riga na yi wannan bayanin, ba sai na ta maimaita larabcin ba. Already na riga na faɗa da harshen Hausa insha Allah. Sai dai nan kawai nake so in kawo wata gaba. Mala yake cewa fahamallahu azza wa jalla baitahu min kaidi hadha al-malik, sai Allah ta'ala ya kare ɗakinsa daga kaidin wannan sarkin azzalim alladhi jaa li hadami baitillah, wanda ya zo dan ya rusa Ka'aba. Wa qad qala Allah, kamar Allah ta'ala ma ya faɗa, ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. To kaji Ka'aba kenan. Wanda ya nufaci Ka'aba da wata niyya sai kuma bai ma aikata ba, Allah ta'ala ce sai mun ɗanɗana masa azaba. Ɗakin Allah ba abun wasa ba ne ba. Kaga yanzu a ka'ida, in ne niyyar aikata zunubi sai ban aikata ba, lada za a bani. In ne niyyar aikata lada sai na aikata, lada biyu. In ne niyyar aikata lada ban aikata, nan ma lada ɗaya. In ne niyyar aikata zunubi ban aikata, nan ma lada ɗaya. In na aikata kuma zunubi ɗaya. To amma Ka'aba, ɗakin Allah, Makka, duk wanda ya tafi da niyyar wani abu sai ya fasa, to duk da haka sai an masa azaba. Dogaro akan wannan aya take cikin suratul Hajji, wa man yuridu fihi, duk wanda ya nufin fihi a cikin wannan Ka'aba din, bi ilhadin, wato wata barna, yurid aka ce ba, ba wa man yaf'al ba, a'a, wa man yurid, wanda ya nufi kawai. Allah ce nuziqhu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba. Sai yake cewa fi akhir zamani ya guzo qaumul Ka'aba jayshu azim. Nan gaba akwai wasu runduna za su zo kuma su rusa Ka'aban nan. Nan gaba wata runduna mai girma za ta zo ta rusa Ka'aba nan gaba kenan, rusawa ta me? Ta ƙarshe. Allah ya kare mu. Wa qawluhu, da faɗinsa, hatta idza kanu bi bayda'a min al-ard, ay bi ardin wasi'a muttasi'a, da suka zo wani wuri, wani fili mai faɗi, khasafa Allahu bi awwalihim wa akhirihim, sai Allah ta'ala kisfar da su a wurin.
Sai ya turo wannan tsuntsayen. Arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Suka yi ta zuba musu mai ruwan duwatsu, kamar yadda aka wa mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Mutanen Annabi Lut, sai dai bambanci ɗaya ne, su wa'annan ƙasar ne ta kisfe da su, sai kuma aka bi su ana zuba musu wannan duwatsun wutar jahannama. Amma su mutanen Annabi Lut, Allah ta'ala me ce? Faja'ala aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil. Wato mun ɗauki ƙasar mun juyar da ita, sama ya koma ƙasa, sannan kuma muka aika Musa da duwatsu na bala'i. To haka Allah ta'ala yake yi idan ya tashi. Malai yake cewa fil hadisi ibara, lalle a cikin wannan hadisin akwai abin lura. Yake cewa anna man sharaka ahlul batil sani wa ahlul baghi wal adawa wal udwan, kai duk wanda ya haɗa kai ko kuma ya shiga cikin mi ahlul batil, ma'abota barna ƙarya, ko ahlul baghi, ko ma'abota zalunci, wal udwan, ko kuma ma'abota ƙetar iyakar Allah, sai ka shiga cikinsu, to duk abin da ya same ka, kai ka ja kanka. Sai ma ce fa innahu yakunu ma'ahum, saboda shi ya kasance cikinsu fil uqubati. Duk uqubar da za a wa wannan mutanen, to kai ma za a maka, ko da kai ne shugaban mu'minan duniya kuwa, ko kai ne shugaban mu'minan duniya, in ka shiga cikin masu yin fasikanci kana cikin su, idan azaba ta zo za ta hada da kai. Misali yanzu kai salihin bawa ne, kana sallolin komai kana yi, amma abin an jarrabe ka da me, da ball. To sai ya zanto me, ka shiga cikin gidan ball ana kallo, ana ihu, ana hayaniya, sai halaka ta zo muku gaba ɗaya. To ba za a tsamar da kai ba, ka sani ba za a tsamar da kai gaba ɗaya za a muku. To kaga kenan har kullum duk inda ka ga wurin da wato ake sabon Allah, to kar ka shiga, kar ka shiga cikin wannan wurin, don za ta iya yiwuwa a haɗa da kai. Ya ko haka ɗin bai kamata ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idan kuka samu mutane suna kutsa cikin ayoyinmu, Allah ce kar ku zauna tare da su. Idan kuka sake kuka zauna tare da su, to ku ɗin kuma irinsu ne. Duk abin da ba za ka iya hanawa ba, to ka zauna a wurin. Idan za ka iya hanawa da ƙarfi, ka hana. Idan za ka iya wa'azi, ka yi wa'azi, sai ka wuce. Ko su bari ko kar su bari, wannan ya rage nasu. Ko kuma ka ƙi abun a zuciya, sai ka kauce ka tafi, ka bar wurin. Amma bai yiwuwa ana karta ana caca, mutane na yi, kai ka zo kan benci ka zauna. Ko kuma mutane suna zaune suna ta gulma, suna gulma, kai kuma sai ka zauna a gefe kai shiru. Ba a haka. Duk wani fasadi da ake, ba a zama tare da su. In ba ka yi, to tashi ka bar wurin. In ka san imana ba za ka iya hanawa ba, kuma ba za ka iya wa'azi ba, in kai wa'azi matsala ne a wurin, to ka zauna a wurin, sai ka tashi ka tafi. To shine malai yake karantar da mu ana. Lalle a cikin hadisin nan wato akwai abin ibara, akwai abin la'akari sosai. Sai yake cewa Wa fil hadisi nafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato a cikin wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore me? Ya salam, ya kore hijira bayan buɗe Makka. Wannan magana ce za a haɗa gaba ɗaya saboda menene? Saboda ana magana akan niyya. Shi yasa malam sai ya ɗan maida mu waiwaye adon tafiya. Sannan kuma malam ya sake kawo wata magana, yake cewa wa kanat Makka tahta saytarati al-mushrikina. Makka kuma lokacin ta kasance ƙarƙashin wato ƙarfin mushrikai. Wa akhraju min har Rasul sallallahu alaihi wasallam, har suka kai ga fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Anya? A samu abun nan. Abuwan, na je wani wurin ne daban ashe. Ina kan gabar da malai ke bayani fi hadha alhadith ibra ko anna man sharaka ahlul batil wa ahlul baghi wal udwan fa innahu yakunu ma'ahum fil uqubati as-salih at-talih al-uquba. Idan wato za mu sai uquba gaba ɗaya. Sannan kuma sai malaika wannan aya sai ke ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. To kaga sai malai ce ka wannan ayar, wattaqu, ku ji tsoron fitnatan, wata irin fitina, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba wai za ta shafi wanda suka yi zaluncin kaɗai ba, a'a, duk da ku za ta haɗa. Yanzu wani fitintunin ma da muke a cikin Najeriya na Boko Haram, na kidnapping, na kaza, na kaza, na kaza, mutane nawa suka jawo shi? Boko Haram ba mutum ɗaya jawo shi ba, kidnapping din ma wasu 'yan kalilan ne suka jawo shi. To amma yanzu ya yake? Ya yake? Boko Haram mutum ɗaya ya assasa shi, amma me kaga mutanen da suka mutu. To kowa kuma za a tashe shi da niyyarsa. Wannan hadisin ai mu ne ma muka san shi, saboda a lokacin Boko Haram sai a je cikin kasuwa sai a ɗirka musu bom, sai a je mi wurin kallon ƙwallo nan ma ɗirka musu bom, wurin biki nan ma a sa musu bom. To kowa da niyyarsa za a tashe shi, kowa da niyyarsa za a tashe shi. Ba da haka yan uwa, duk inda ga ana saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, idan ba za ka iya ba to kai ƙoƙarin kaucewa, dan komai zai iya faruwa. Sannan kuma malam yake cewa والشاهد من هذا الحديث, abinda za mu ƙara fahimta a wannan hadisin, qaul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma yub'athuna ala niyyatihim, wa hiya qawluhu innamal a'malu binniyat. Kowa za a tashe shi da niyyarsa, to shine muhallin shahidin ka wannan hadisin, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Sai hadisi na gaba, hadisi mai lamba 3 ko? Shine hadisi na uku a cikin wannan littafin. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyyatun wa idza istunfirtum fanfiru, muttafaqun alayh. Wa ma'anahu la hijrata min Makkata li'annaha sarat darul Islam. Nana Aisha ita ta sake rawaito wannan hadisin mai girma, radiyallahu anha, take cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa ya ce kai, la hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan buɗe Makka, walakin sai dai jihadun wa niyyatun, jihadi na nan kuma da niyya. Wato jihadi da niyya su suna nan. Wa izastunfirtum, idan aka ce ku fito zuwa ga jihadi, Fanfiru, ku fito gaba ɗaya. Kaga istunfirtum, wato wannan nema ne, an nema ne daga wurin ku. To fanfiru fi'ilul amri ne. Misali yanzu istaghfarta, ka nemi gafara. Kaga kai din ka nema da kanka, istaghfarta, ka nemi gafara. To daidai ke da wannan istunfirtum, aka neme ku. To sai annabi ya ce fanfiru, maza ku tafi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin wannan malaman guda biyu suka haɗu a kansa, Imam Bukhari da Muslim. Wa ma'anahu, mala ya ce ma'anar wannan la hijrata min Makka, babu hijira daga Makka yanzu. Li'annaha, saboda ita Makka yanzu sarat daral Islami, ta kasance garin musulunci ita Makka. Daga wannan a ranar da aka buɗe Makka, to babu wata hijira kuma daga Makka. Amma fa akwai hijirar, ba wai babu hijira kwata-kwata. Wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sun fahimce ta wato kamar umumi ne, amma kuma ba umumi ba ne, khususi ne. An keɓance Makka kaɗai, ba za a yi hijira daga Makka ba zuwa wani garin. La hijrata min Makkah li'annaha sarat daral islam, saboda ita ta kasance wato garin musulunci yanzu. Dama abin da yasa ake hijira, ai mun karanta sharadin shine menene? Shine zanto garin kafirai ne, ko ba za a barka kai addini yadda kake so ba. Kaga ai musulmai lokacin da suke ibada a Ka'aba ana me? Ana wulaƙanta su, ana kora su. Idan baka da dangi ma baka isa ka zo kai dawafi ba. Sai dai yan ƙauye wanda suke zuwa su ba da kuɗi su yi dawafi, wannan kuma daban ne, wannan kuɗi suka ba da. Domin a wancan zamanin in ka zo daga ƙauye, in kun zo gaba ɗaya sai kun cire kayan, sai su tsaya gefe a ƙofa su ce ba a shiga da kayan da aka zo daga wani, kayan suna da datti, ɗakin kuma na Allah ne mai tsarki ne, ba za a shiga da wannan kayan ba. Sai kun tuɓe kayan sai ku ba su kayan, kuma kayan kuka ba su kiyan sun ƙwace, sai ku shiga ku yi ɗawafi. Haka mutane suke ɗawafi zindir a wancan zamanin, saboda Ka'aban a hannunsu take. Domin har aka yi fatawa Makka, makullin Ka'aba yana hannun kafirai. Lokacin da aka ƙwace, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma so menene a maida ba, sai Allah ta'ala turo da Jibrilu ya ce ya ku muminai, ku mayar da amanoni zuwa ga ma'abota amanar. Bi ma'ana wannan kiɗin da ku kwata ku maida shi wannan gidan. Har yau kiɗin Ka'aba yana wannan gidan. Kamar yadda ladanci kiran sallah a Ka'aba da Madina da makullin Makka na Madina har yanzu suna hannun zuriyar wa'ancan mutane. Limamai ne kawai ake canzawa, limamai ta ko'ina ma na ɗaukowa, amma ladanai da masu kula da Ka'aba wanda suke riƙe da makullin wannan zuriya, saboda saukar aya da ta ce a maida musu amanarsu, a maida musu. To shi yasa har yanzu ba wanda ya sai ƙwace wannan. Annabi ma da ya karɓa an ce maida, balle kai ka isa ma. Wa'annan mutane suna alfahari da wannan kiɗin a hannunsu, amma musulmai ne fa dukansu yanzu. Wanda aka yi fatawa Makka su ma ana maida musu kiɗin, sai suka karamce da aka musu, su ma sai suka musulunta, shi kenan an gama. Sai sharhin hadisi. Malai ke tafi hadha alhadis nafi rasul nafar rasul sallallahu alaihi wasallam al-hijrata ba'da al-fath. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kori hijira bayan fatahu Makka. Fa qala la hijrata, babu hijira. Wa hadha an-nafyu laysa ala al-umum umuma. Wato wannan korewa ba na gamewa ba ne ba, yani annal hijrata lam tubtal bil fath. Ita hijira ba ta ɓaci gaba ɗayanta wai saboda an buɗe Makka, a'a, bal innahu la tanqati'u al-hijra hatta tanqati'u at-tauba, wa la tanqati'u at-tauba hatta takhruju ash-shamsu min maghribiha. Mala yake cewa Wato ba wai hijira ta lalace ba, a'a, hijira ba za ta lalace ba, hijira ba za ta ƙare ba har sai ranar da tuba ta ƙare. Tuba kuma ba za ta ƙare ba har sai wato ranar da rana ta hudo daga yamma. Daga ranar mai tuba ya ƙare, to daga ranar hijira ta ƙare. Hijira akan mito, hijira akan wato addinin musulunci. Kai ko unguwa kake, kaga mutanen unguwar gaba ɗaya ba sa son addini, yalla tafi unguwar da kake so. Yasa dama ake cewa me aljar qabla dar. In za ka sai fili ko za ka sai gida, aka ce maka aljaru qabla dar, ka duba makwabci tukun sannan ka sayi gida ko ka gina gida. Saboda menene? Kar ka je rashin sani makwabtanka gaba ɗaya yan banza ne, to kaga za ka samu matsala wurin zama, ba za ka ji daɗi ba. Amma in ka duba ka samu makwabta masu kyau shikenan, ko ɗaya ko biyu shikenan. To hijira tana nan in dai dan Allah za ka yi ta, amma idan daga Makka ne zuwa wani garin ba a yi, shikenan an kulle. Allah yake ce ma kama ja a zalika fil hadisi an Rasul sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda zo daga hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Lakin al murad bin nafi huna, abinda ake nufi anan nafyul hijrati min Makka, kama qala al muallif rahimahullah, لأن مكة بعد الفتح صارت بلاد الإسلام ولن تعود بعد ذلك بلاد كفر. Ko Makka har abada ba za ta koma ƙasar kafirai ba, har abada, har abada. Hatta ko shaidan fa, ko shaidan ya yanke tsammani zai samu mushrikai a Jaziratul Arab har abada. Mushrikai fa aka ce, ji maganar da kyau, ba masu laifi ba, ba masu fasadi ba, ba 'yan ta'adda ba, a'a, shirka, a bauta wani abu. Larabawan Jaziratul Arab duk iskancinsa, duk fasadinsa, ba shirka. Duk fasadin da suke, duk barnan da kake gani suna yi, to ba sa shirka. Su sun san mai shirka, ba sa yi. Da kai wani abu shirk, shirk, shirk. Amma me wani ma kwalbar giya ne a hannunsa, amma kana wani ta shirk. Wani ma bai sallah, amma kai wani abu zai ji ma shirk. To ko shaidan ya yanke tsammani zai samu mai masu bautar gumaka a wannan wurin. To shi yasa Makka wato har abada ba za ta koma hannun kafirai ba. Walizalika nafa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan dalilin shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore mai hijira daga Makka, tunda har abada ba za ta komawa hannun kafirai ba. To shikenan, sai dai me a samu wasu fitinannu su zo su yaƙi mutane su ƙwaci Ka'aba, kamar yadda 'yan Boko Haram suka taɓa yi. Azan Boko Haram fa suna ne, Khawarij su ne Boko Haram irin su, ko kuma a Somalia ce Al-Shabab, a irin su Afghanistan kuma a ce mene, Al-Qaida, ga su nan dai. Amma nan Najeriya ya aka ce musu Boko Haram, 'yan Boko Haram. To akwai lokacin da suka ƙwace Ka'aba, ko ba wai lokaci mai nisa ba ne ba, wata da watanni suka hana kowa shigowa, duk suka fatattaki malaman gaba da suka kore su, sai da aka yi shekara wajen nawa ba aikin hajji ba. Saudiya tai sai da Faransa ta taimaka musu. Faransa ta taimaka wa Saudiya a wannan lokacin, suka yaƙi wannan mutane, suka fitar da su da ƙarfin soja. Amma duk ƙarfin ƙasar Saudiya a wancan zamanin, wallahi ba ta iya fitar da wannan mutanen ba. Saboda menene? Wato saboda mujahidai ne, sun iya yaƙi, sannan kuma sun daɗe da suka yi duk target ɗin da za su yi kawai suka yi. Duk inda ka bullo suna kallon ka daga nesa, kawai za su ɗauke ka da bindiga. Amma taimakon wannan sojojin na Faransa, kaga kuma kafirai ne fa, sai Allah ina ruwan shi.
Sai ga Allah ta'ala ya sa ta dalilin wasu kafurai an taimaka addinin musulunci. Sau da yawa kafurai za su yi abubuwa don karan kansu, amma abin kuma sai ya taimaka wa addinin musulunci. A jirgi da suka yi yaya, yanzu ba muna amfani da shi zuwa aikin hajji ba? Ai ba su yi shi don haka ba, su ba yi shi don haka ba. Hatta wannan abubuwan, wannan ring light ɗin nan na menene da ba na kaɗe-kaɗe da raye-raye ba ne ba? Wannan yanzu wannan akwai wutar da za a kunna, kaga yadda kaga gidan disco haka zai nuna ma. Duk wata kala da ka sani akwai a cikin wannan abu, duk wata kala da ka sani akwai shi a cikinsa. Yana nan kwalo ne kawai za ka danna, sai ga mene wutar ta koma bulu da kore da ja da wani, duk ta gauraya gaba ɗaya, ta mai da wurin ya rikice kawai. Wasu to ta dalilin wannan abin suke amfani da shi. Ko kuma a kunna wuta ja, akwai ja zalla, akwai blue zalla, akwai green zalla, akwai yellow zalla, duka a wannan ring light ɗin nan. Dan ba rubuta hannuna yanzu ma da sai in kunna su. To kaga su abin da yasa suka yi shi kenan da yan TikTok. To amma kuma yanzu mu gashi ba ana amfani da shi, ana yada tafsirin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan wannan kafirai suka taimaka aka fitar da wa'annan yan Boko Haram ne wanda suka kama Makka, suka hana aikin hajji, suka hana kowa umara, kowa ma. Amma kaga shekara biyun nan da ba yi aikin hajji ba, duniya ta ruɗe gaba saboda ta manta tarihi, ta manta tarihi. Akwai lokacin da aka shekara 6 ba aikin hajji ba, amma wannan shekara 2 ne kawai aka yi, ko ma shekara 1 kai cikakkiya, shekara 1 aka yi, amma ba abin da ba faɗa ba. Sai dai tunda wancan da ƙarfi ne, wannan kuma ba ƙarfi ba ne ba, wani abu ne na daban. Mala yake cewa wa kanan Makka ta tahta saytaratul mushrikin, lokacin Makka ta kasance ƙarƙashin kafurai. Fa akhraju minha Rasul sallallahu alaihi wasallam, wato sai suka fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hajar Annabi sallallahu alaihi wasallam bi idni rabbih, sai Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, amma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ba'da 8 sanawat, bayan shekara 8, raja Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya dawo Makka fathan muzaffaran mansuran, sai ya dawo ya buɗe Ka'aba, ya buɗe ƙasar Makka gaba ɗaya. Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Fasarat Makka badala kauniha baladul kufr fasarat baladul iman, sai ta kasance kuma wata canji akan mi da ƙasar kafurai, yanzu kuma ta kasance ƙasar imani. Na'am. Bal malaika ce satabaka biladul islam ila an taquma sa'a, har abada, har ranar tashin kiyama ƙasar Makka za ta kasance kamar yadda na faɗa. Ko da za a samu wanda za su ƙwace dai musulman ne, sai dai menene irin yan Boko Haram ne, amma da ƙarshe dai za a ƙwace su din ma, tunda su ba wai ba za a daina sallah ba, ba irin na Jerusalem za a yi ba, a'a, su za su ƙwace su yi ta sallah su kuma. Allah zan ka kallon lokaci yayi ko? To shi kenan, saura gaba ɗaya kawai. Sun makala alaihi salatu wassalam, wato akan aya a maganar da ya kawo izastum firtum fanfiru, idan aka nemi ku fita to ku fita gaba ɗaya. Sai mala ya kawo wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah wa ma mata'u al-hayati ad-dunya fil akhirati illa qalil illa tanfiru yu'adhibukum adhaban alima wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a. Wannan aya tana magana akan wato mu'minai. Allah ta'ala wato yana zargin wanda suka ƙi zuwa yaƙi. Malakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi thaqaltum, me yasa idan aka ce ku fita yaƙi sai kuke nauyi, kuke ƙin fita, ila al-ard, sai ku zauna a ƙasa. Araditum bil hayati dunya, shin kun yarda da rayuwar duniya ne shikenan, min al-akhirah, kun bar lahira ba kwa so. Wa ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Illa tanfiru, idan ba ku fita ba, Allah ce yu'azzibukum azaban alima, Allah ta'ala zai azabtar da ku azaba mai raɗaɗi. Wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a, kuma ya canza wasu mutane wanda ba ku ba, sannan kuma ba za ku iya cutar da shi da komai ba. To sai mu dakata a wannan sharhi insha Allah, sai sati mai zuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala sanya albarka a cikin abin da muke karantawa a wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana lafiya, zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara shiryar da mu. Muna godiya ga wanda suka taimaka wurin sayan littattafai ɗin nan insha Allah, Allah ta'ala saka musu da alkhairi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.